Mai wannan suna Ibrahim suna ne na manyan mutane, domin kowa ya sani akwai Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda kakan annabawa ne kuma annabin Allah ne, kuma baban annabin Allah ne. To duk mai wannan suna Ibrahim, in Allah ya so ya yarda, za mu yi maka bayanin yadda za ka yi wannan aiki domin samun biyan buƙata a rayuwarka a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan kana neman arziki a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ko kana neman ilimi, ko kana neman mulki, ko kana neman kariya, ko kana neman sarauta, ko kana neman aure, ko kana neman aiki a gwamnati ko a ofis ko a kamfani, ko a'a ciniki kake so ka samu a kasuwarka tunda babu ciniki ko baka da jarin da za ka yi kasuwanci, kuma kana so Allah ya baka, to wannan hanyar ita za ka bi domin roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya amsa maka nan take. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, walillahi asma'ullahil husna, ko walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Ya ce yana da kyawawan sunaye tsarkaka, saboda haka idan kun tashi roƙo to ku roƙe ni da su, zan karɓa muku. Allah Subhanahu wa ta'ala wani gurin ya ce ud'uni rabbakum astajib lakum, ku roƙe ni ni Ubangijinku in karɓa muku. Yanzu za mu yi bayanin yadda mai wannan suna Ibrahim zai yi aikin kuma ya ga biyan buƙata nan take cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraronmu, masu bibiyar mu a wannan kafa ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'idodi na Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa. Insha Allahu ta'ala yau a cikin Ismullahi Azim ɗinmu mun zo kan suna Ibrahim. Waɗanda suka ji ba mu zo kan sunansu ba, da fatan za a mana afuwa. Insha Allahu ta'ala ba manta muka yi ba, kuma muna nan sane. Bi iznillahi ta'ala za mu yi bayanin sunaye na kowa da kowa alfarma annabi da Alƙur'ani. Duk mutumin da yake da suna Ibrahim, to idan maƙiya sun yi masa yawa ya rasa yadda zai yi da su, yana so Allah ya kaɗe masa su, ma'ana Allah ya ture masa su, Allah ya masa kariya, ya masa katangar ƙarfe, kuma yana so Allah ya masa dafa'i, Allah ya masa jalabi, to wannan hanyar zai bi. Allah ya masa fatahi, to ya bi wannan hanyar. Ka kasance duk lokacin da za ka yi aikin akwai alwala a jikinka, kuma ka yi sallah kamar raka'a biyu, domin menene? Neman yardar Allah Subhanahu wa ta'ala da karɓar addu'an da za ka yi. Sai ka yi istighfari, bayan ka yi istighfari ka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam salati, domin addu'a gabanta salati bayanta salati, Allah baya dawo da ita. Idan ka gama wannan sai ka karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 259, ya Basidu, ya Basidu, ya Basidu 259, ya Allahu, ya Allahu 259, ya Hadi, ya Hadi 259, ya Allahu, ya Allahu 259, ya Mujibu, ya Mujibu 259. Ko kuma ka haɗe su baki ɗaya ka rinƙa karanta ya Allahu, ya Basidu, ya Allahu, ya Hadi, ya Allahu, ya Mujibu, ya Allahu, ya Basidu, ya Allahu, ya Hadi, ya Allahu, ya Mujibu. So in kai 259 ka faɗa Allah buƙatanka duk girmanta kowace iri ce. In ma ke ce mijinki sunansa Ibrahim baya yi miki abin da kike so, baya kya jin daɗin zama da shi, ba sai kin tafi gidan wani boka ba ko wani ɗan tsubbu ba. So ki ɗauki wannan lazumin ki yi aiki da shi, za ki ga Allah ya hore miki shi, ki juya shi yanda kike so, amma ban da zalunci. Haka in mai gidanka ne baya maka adalci ko kana so ka ƙara shiga zuciyarsa sosai, ka ɗauki wannan adadin ka rinƙa yi.
Za ka ga Allah ya hore maka shi yanda ka ce ya maka cikin yardar Allah, haka zai rinƙa yi maka alfarma Annabi da Alƙur'ani. Amma ban da zalunci, a aikata akan alkhairi, domin duk wanda ya aikata alkhairi zai ga alkhairi. Ga waɗanda suke buƙatar sabulun wanka ɓangaren dafa'i, sabulun wanka ɓangaren jalabi, sabulun wanka ɓangaren mallaka da hayaƙi, kowanne iri, insha Allahu ta'ala a iya yi mana magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani. Mun gode wa.